Littafi Aure Ibada Ne, kashi na 8. Littafin da ya samu rubutowa daga Hauwa S. Zaria, wato Maman Usman, wadda ne ko ɗan Hamza na karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. A littafi da ya gabata, wato darasi na 7, na san ba ku manta da inda muka kwana ba, kasancewar labarin Aure Ibada Ne yana da matuƙar yawa, wanda kuma ina tunani duk yadda na kai da yi na, to zai iya wuce gejin labaran da nake tsayawa. Bi ma'ana dai labarin Aure Ibada Ne zai iya wuce 10. To a taƙaice dai ban isa in ce ga adadin da zai kai ba, sai dai kawai yadda ya kaya. Na haka nake cewa labari yanzu aka fara shi, sai dai kawai ku kasance da ɗan Hamza a cikin littafin Maman Usman don jin yadda za ta kasance. To mu je zuwa a cikin littafin Aure Ibada Ne, littafi na 8, babi na 1. Littafin da ya samu rubutowa daga shahararriyar marubuciyar taku, wato Maman Usman. A littafi da ya gabata na 7 dai na san ba ku manta da inda muka kwana ba. Don haka wani irin kallon banza Aisha ta yi wa Zainab. Zaharaddin na ganin haka ya kamo hannun Zainab suka fita. Suna fita Aisha ta ce, lallai kam wallahi sai na yi maganin ki a gidan nan. Har bakin mota Zainab ta raka shi, ya buɗe mota ya shiga kenan. Zainab ta miƙa masa jakarsa da ke hannunta, ya amsa jakar gami da tada mota zai tafi ne ta ce kalli. Dakatawa ya tsaya tare da juyowa ya kalle ta ya ji abin da za ta ce, sai kawai ta sa kanta cikin motar daidai bakinsa ta yi masa kiss haɗe da cewa please ka kula min da kanka. Sannan ta ciro kanta daga motar. Murmushi kawai Zaharaddin ya ja mota ya tafi. Yana tuƙi ne kawai amma hankalinsa baya tare da shi, abinda suka yi da Zainab jiya kawai yake tunawa. Idan ya tuno sai kawai abubuwan ɗin da yake faruwa sai ya sa shi murmushi. Aisha na jin tafiyar Zainab da sauri in ta miƙe ta zo za ta shige ta ce Zainab, na'am Aisha, da Allah dan Annabi ina so na roƙe ki ne, daga yau bana buƙatar na ƙara ganin ki kin shiga ɗakina, ko ma menene bana so ki faɗo ni abu a kaina, babu komai, ni dai kawai bana so ki ƙara shiga ɗakina. Haka kike so anti? Shikenan. Iyakacin abin da Zainab ta ce kenan, ta wuce ta yi gaba. Ita ma Aisha shigewa ɗakinta ta yi. Zainab na shiga ɗaki bata zauna ba, ta gyara ɗaki, tana gamawa ta tattara kayan Zaharaddin, ta yi masa abubuwan da ya kamata. Ƙananan ta je toilet ta wanke, ta shanya, ta cire, ta gyara komai, ta gyara wardrobe ɗin nan inda ta yi komai tas tas ta kwanta. Misalin 11:30 sai ga kiran Zaharaddin kamar daga sama ta ji wayar tana ringin. Da sauri ta ɗaga wayar, ganin Zaharaddin ne ya sa ta ɗauka. Da sallama ya amsa ya ce kin dafa abinci ne? A'a, ki sa ma ki sa da ni dan Allah, gane nan zuwa. To kawai ta ce mishi ta miƙe. Bayan ta kashe wayar, kicin ta nufa ta je ta haɗa masa jalof ɗin shinkafa, ta sa masa kifi busasshe. Kafin ta gama ya iso. Kai tsaye kawai ɗakin Zainab ya shiga. Lokacin da ya shiga ganin tana sallah ne ya zauna bakin gado. Tana idarwa kuwa Zainab na idarwa ta yi sallama ta jiyo, yauwa sannu da dawowa, yauwa sannu, ya gida? Alhamdulillah, ya kasuwa? To na gode wa Allah, bari in ɗauko maka abincin, zo ki zauna tukun. Hannu ya sa ya jawo ta jikin shi ya zaunar da ita a ƙafarsa, ya sa hannu yana shafa ta. Can ya sa hannu cikin rigar ta ya fara shafa mata ciki. Da sauri Zainab ta ture shi tare da ɗaukan zaninta ta fita ta je duba abinci. Ganin abincin yayi ne kawai ta sa a plate ta zo ta kawo masa. Ganin da yayi da kaya a hannunta ne da sauri ya zo ya karɓa, ya ɗaura tawul ya je ya amshe ta. Suna ajiyewa ta sake miƙewa. Ina zaki je kuma? Wanka zan yi. A'a, ki dake zauna mu ci abinci tukunna. Tare suka ci, ba magana ba ne amma dai idanunsa na kan Zainab. Bayan sun gama ne Zaharaddin ya ce to ina zo zo zo. Ai ko bai bar ta ba sai da ya biya buƙatarsa. Bayan ya biya buƙatarsa da ita ne suka yi wanka tare ya koma kasuwa. Da yamma Aisha ta amshi girki. Zaharaddin na dawowa ɗakin Aisha ya shiga, tana toilet. Bai mata magana ba, ya tuɓe gaba ɗaya kayan shi, daga shi sai gajeren wando, ya hau bakin gado ya zauna. Tana fitowa ɗaure da tawul, fuskan nan a ɗaure.
Hakan ne yasa ya miƙe kamar zai shige toilet, da ƙarfi ya ɗauke ta, bai ajiye ta ko ina ba sai kan gado. Da kan bai niyyar amfani da ita ba, amma lokacin da take masa wani biribiri, alamun tana nuna masa ƙarfi ne daga riƙon da za ta yi mata, tana so ta ƙwace, tana cize leɓe. Shi ne ce, "To shi kenan Aisha kenan, tunda har kina ganin haka ne ba matsala." Bata tanka masa ba, sai da ta yi iya ƙoƙarinta abu ya gagara. Ya ce, "To shi kenan, bari dai in gwada miki ba ƙarfi na kika fi ba." Sai da ya yi abin da zai yi da ita, bayan ya gama biyan buƙatarsa, yana gamawa ya sa kayan shi ya je ɓangaren ya yi wanka, ya shirya ya tafi. Zama ya suka ci gaba da hira har ma da su Shamsuddin da Nuruddin. Ita ma ta tashi ta sake wanka. Zaruddin bai dawo wurin ba sai misalin 11. Lokacin da ya shigo bai kula ta ba, shi ma ya kwanciyarsa. Da safe tana idar da sallah ta je kicin ta haɗa breakfast ta kawo ta ajiye. Yana fitowa daga wanka ya gani, kafin menene ya zauna kari yana shiryawa. Kafin ta fito wanka ya shirya, kawai ya shafa mai ya yi ficewarsa. Subhanallahi. Ya ɗauki takardu daga cikin wardrobe kenan ya jawo, sai wayarta ta faɗi sai ragwargwaje. Ya ce, "Haba da Allah, yaushe wayar ke haka? Faɗo wanda ta yi ne ta tarwatse haka ko kuma menene?" Sai ya lura, a'a, shi kenan, wannan wayar ba haka ba ne. Mai da wayar ya cikin wardrobe, ya ɗauki abin da zai ɗauka ya gaba. Yana fita ya shiga ɗakin Zainab, sannan ne ganta tana kwance, ba bacci take ba. Ganin ya shigo ne ya sa ta miƙe tare da cewar, "Ina kwana, lafiya? Kin tashi lafiya?" "Lafiya ƙalau." Ya juya zai fita, Zainab ta ce, "Don Allah ina son magana da kai." Ya tsaya tare da cewar, "Ina jin ki." "Maganan zuwa awona ne. Ka san lokacin da suka rubuta mini yayi, ya kamata tun satin da ya wuce in fara zuwa, amma ban je ba." "Na sani ai, kar ki damu." "To yaushe zan fara zuwa?" "Idan na shirya hakan zan faɗa miki." "Kamar yaushe kenan?" "Ban sani ba." Yana ƙarisa magana tare da ficewa daga ɗakin ta bishi da kallon mamaki. Bai daɗe da fita ba Zainab ta ji ana sallama, duk da Aisha ta ji, amma da yake ba sai niyyar amsa ba ta yi niyyar amsa ba ne kawai ta fito ta ce da mai sallama. Wata mata ta gani riƙe da ƙaramin yaro ɗan kimanin shekara 4, cikin girmamawa suka gaisa. Zainab ta ce, "Wa kike nema ne?" Ta ce, "Gun Aisha na zo." "Tana nan ne?" "Eh, tana nan, amma dai bari in duba miki ita." Ta shiga ɗakin, Aisha ta gani a zaune, ya sa ta ce, "Kin yi baƙuwa." Banza ta yi da ita, bata tanka ba. Zainab ma ta fice. Ta ce ki shiga, ta ce to. Tana shiga Aisha ta ga ashe Ubaida ne, da tsalle ta rungume ta suna murna suka zauna. Ta ce, Sarakan zumunci kenan. Tunda kika aure Zaharaddin shikenan kika mance da mu. Ni na san Zaharaddin ba zai hana ki zumunci ba. Idan dai kawai baki ba ne, haushi ne, ni na sani ai ba wani abu, ko haushin an miki kishiya ne, ban sani ba. Zuwa bakin gado kawai ta sai da ta zauna. Suka da falo suka zauna. Ta ce, "Shikenan, yau digan auren ki sai kika share mu. Dan Allah Ubaida ki haƙuri." "Ba haka ba ne." "To menene? Ba dai zaki ce min Zaharaddin ne ya hana ki zumunci da mu ba ko?" "In Ubaida kenan, maganar da ne wannan." "Kamar yaya?" "Wallahi Zaharaddin ya canza fiye da lissafi, fiye da yadda kika san shi, saboda komai yanzu ya canza tun da ya auro wannan algungumar yarinyar din." "Haba da Allah ƙawata, shafa min in ji labari." "Yanzu haka da kika gani na fi wata guda ni da shi ba mu magana kwata-kwata wallahi. Da kika gani ba magana nake da shi ba ko ya zo." "Subhanallahi, la ilaha illallah. Lafiyar ki kuwa?" "Ba dan Allah, lafiya na kalau Ubaida." "Aisha, aure da kika yi na farko kin zauna da kishiyoyi har biyu, ke ce ta uku. Haka bai ɗaga miki hankali ba sai na Zaharaddin. Idan wanda na gani wannan yarinyar ita ce kishiyan, duka duka nawa take?" "Ubaida kenan, ba za ki gane ba ne." "Ni kuwa zan gane in har kika ganar da ni." "Ubaida, lokacin da na aure Nasir yana da mata biyu, ni ce ta uku. To bayan auren mu ne na gane cewa Nasir ya yi aure saki kafin ni, ya auri mata da yawa suke so, amma wannan duk bai dame ni ba, bai sa na tada hankali na ba saboda ban zauna da su ba. Fatima cewa kawai Fatima ce muka zauna da ita, ita kuma bata ɗauke ni matsayin kishiya ba. Na san da ta ɗauke ni matsayin kishiya ko abinci ba za ta bani ba." "Me haka? To ni ba yarinya ba ce. Ita ma Fatima da kika gani a halin da ake ciki ta haife ni, don dai Allah bai ba su haihuwa da wuri ba ne. Wani abun da na lura da shi shine Nasir na matuƙar son Fatima, ko me za a yi in har ka taɓa Fatima to da matsala. To kin gani ba kaɗan ba, ta ko ina Fatima ta fi ni kamar yadda Nasir ya fi ni. Idan na ce zan miki lissafi abin ma ba zai lissafu ba, saboda kuɗi, ilimi, shekaru na zamani da na boko, na addini. Fatima ta fi ni. Ubaida, ta ina zan fara? Matar da take doctorin degree Take da doctorin digiri, to ta ne daga ita har Nasir sun yi nisa ta ɓangaren Ƙur'ani ba magana. Na sha jinta cikin dare tana tashi ta yi karatu, ba za ta daina ba sai asuba. Da asuba in sun yi sallah da yaranta ma za su yi. Ok, to yanzu dai na gane Aisha, wato kin nuna mini su kina jin tsoron su saboda su manya ne, ita kuma wannan su kuma baki jin tsoron su saboda shi yaro ne ko? Ba haka ba ne Ubaida. To menene? Wallahi Ubaida, duk da na taɓa aure, kafin na aure Zaharaddin ban taɓa jin zafin kishi kamar yadda na ji yanzu ba. Kamar yaya Ubaida? Aure na da Zaharaddin ne kaɗai yasa na san daɗin aure da annishuwa da daɗin saduwa da miji. Ban gane ba Aisha. Maganar nan da nake miki babu wasa Ubaida, babu wasa a cikinta. Lokacin da na aure Nasiru, duk lokacin da ya zo saduwa da ni fargaba da damuwa nake shiga, saboda lokacin da zai sadu da ni gabana komawa yake yi, wani irin salubewa jajir yake yi, ko ma menene, banda raɗaɗi da azaba da nake ji a raina tamkar zai fita idan yana saduwa da ni. Ji nake kamar menene yana neman fin ƙarfina ne, yasa na sanar da shi ya siyo wani magani yake shafawa a duk lokacin da zai sadu da ni zai shafa, yana amfani da shi. To na ji zafi, na ji sauƙi na zafin raɗaɗin da ke damuna. Sai daga baya ne kuma na yi wani rashin lafiya wadda har na cire rai da rayuwa. Aisha: Ƙwarai da gaske Ubaida, sanadiyar haka ne na samu matsala a mahaifata wadda doctor ya shaida mini ba lallai ba ne in samu haihuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisha, shine baki taɓa sanar da ni wannan matsala ba? Murmushi kawai Aisha ta yi. Amma kin taɓa samun ciki a gidan Nasir ai. Na samu ciki wata 3 amma ya lalace. To kin ji abin da yasa nake matuƙar son Zaharaddin. A duk lokacin da na gan shi da Zainab sai na ji kamar na kashe ta. Tamkar nake ji nake na ga wata halitta. Ubaida, ba lalle ne ki yarda da abin da zan faɗa miki ba, amma tun bayan aurena da Zaharaddin Allah ya jarabce ni da matsanancin ƙaunarsa. Son da nake masa ba kaɗan ba. Oho, to son da kike masa ne kenan yasa kike gaba da shi? Ba haka ba ne Ubaida. Lokacin da Zaharaddin ya aure Zainab ya nuna mini bai taɓa saduwa da ita ba, sai gashi na ganta da ciki. Ciki fa kika ce? Wallahi ko shi yasa kika ga na shiga gaba da shi, na bar mata shi, ba zan iya sharing ɗin Zaharaddin da wata mace ba. Wallahi Aisha ban san ke wawuya ba ne, doluwa sai yau. Ni yanzu da nake gani ina ganin ki mai wayo, ashe ba haka ba ne. To don haka ne zan tafi gida, zan je. Baban Abba ya ce kada na daɗe na bar masa gida babu kowa. Yana kira na. Ko ma menene, ki yi ƙoƙari ki samu lokaci ki zo mu yi magana. Idan ya dawo ki amshi mijinki hannu bibbiyu. Zaharaddin na son ki ba kaɗan ba. Kina masa hakan ba zai taɓa jin daɗi ba. To ki yi haƙuri ki sanya zuciyarki, shikenan, na gode. Duk suka sa dariya. To gashi nan kin zo ko ruwa ban baki, kar ki damu da wannan. Bakin gate ta raka ta suka yi sallama. Da yamma Aisha ta haɗa wa Zaharaddin girki, ta yi masa abin da ya kamata ba kaɗan ba. Lokacin da Zaharaddin ya dawo ya sallama, suna haɗa ido, ya yi mamaki sosai. A zuciyarsa yake cewa to yau kuma me aka shirya? Ƙarisawa ya ce, gimbiyata, yau kwalliya kika yi min haka ne? To zo ki ga wani abu. Bata ganin bata taso ba ne yasa ya taso shi ya zo inda take, ya zo har gaban ta ya dafa gwiwanta ya ce, haba da Allah Aisha, wai me dalilin fushin nan ne? Ki haƙuri mana. A rayuwa ban san me yasa kike mini haka ba Aisha. Ban san me yasa kike fushi da ni ba. Duk lokacin da zan shiga ɗakin ki har faɗuwan gaba nake ji kamar fa ni ba mijinki ba. Kar ki mance fa Aisha, auren soyayya muka yi ne da ke. Idan wani abu na yi miki yana da kyau ki sanar da ni. Me zai hana ki sanar da ni? Amma fa ba wai ki ta fushi da ni ba. Ba na jin daɗi idan na shigo na ganki cikin kunci Aisha, saboda ke ne yasa na bijirewa maganar mahaifiyata da mahaifina, Hajiya da Abba da kuma Zainab, don kawai na ga na faranta miki, na kyautata miki. Yasa na banzatar da iyayena duka. Duk maganar da suka min ya tashi a banza. Aisha, idan har kika yi tunani, idan kika ce maganar aurena da Zainab ne, ba ni da sani, ban san da haka ba. Ba ni na yi wa kaina ba, Abba ne da kanshi suka nema mini. Na amince musu ne saboda zaɓi da suka bani, ko kuma na ƙara aure ko na sake ki. Ba na son rabuwa da ke yasa na amince da auren da za su mini. Ni ma ya kamata, ni ne ya kamata a ce na yi fushi da ke, ba wai ke za ki fushi da ni ba. Ni ya kamata na yi fushi da ke, ni ma kuma, amma ban yi fushi da ke ba saboda kin ɓoye mini matsalar laruran ki ta rashin haihuwa. Kin ga duk ban yi fushi da ke ba. Ina so ki sani, idan maganar fushi ne to ni zan yi fushi. Ni kaina da kika gani rabon cikin nan ne ya kai ni gun Zainab a wannan ranar da ya kasance hakan ya faru. Zainab matata ce kamar yadda ke ma kike matata, amma na tauye mata haƙƙinta, ban taɓa mata wani abu na haƙƙinta da ke kaina ba. Rana ɗaya ne Da Allah ya kasance rabon cikin ne ya sa hakan ya kasance rabon ciki ne kika gani har abin ya faru. Me zai sa ba za mu yi ma junan mu uzuri mu yafe wa juna ba, mu koma kamar da? Haba Aisha, me yasa haka? Murmushi kawai ta ba tare da ta ce komai ba. Zaharaddin ya ce alhamdulillah, ya sa hannu a aljihu ya ciro waya ya miƙa mata. Ta ga ta ƙare kallo, ya sa mata sim card ɗinta, sannan ya jona a caji, ya tuɓe ya ci abinci. Ko ɓangaren Zainab yau bai shiga ba, ya zauna a ɗakin Aisha. Duk maganar da zai ba za ta ce mishi in ba balle in. Haka ya ci gaba har a gama, ya ɗauke ta ya ɗora a ƙirjinsa ya rungume ta. Ko masallaci ma da asuba yau bai samu zuwa ba, a ɗaki suka yi sallah tare. Ba su tashi ba sai misalin 10. Da suka tashi ya fara tashi, sannan Aisha ta je toilet ta yi wanka, ta sa doguwar riga na jallabiya, ta kama hanyar fita. Ina zaki? Kicin zan je haɗa ma breakfast. A dawo kawai, ki kawo mini ruwan Lipton kawai ki bar shi. To shikenan. Tana fita ta haɗa masa ruwan Lipton, ta koma bakin gado ta zauna, ta samu ya shiga wanka, tana jiran fitowarsa. Yana fitowa daga toilet ta jawo kujera da ke gaba ta bashi ya zauna, inda ta kawo masa mai ya fara shafawa. Haka suka gama komai. Bayan sun gama ne ya yi abin da zai yi, ya jawo ta ɓangare na jikinsa inda suka gama duk abin da za a yi. Ɗauko ta kawai ya yi, sannan ya cire tawul ɗin da ta ɗaura bayan ta fito daga wanka, ya shafe mata kanta. To yanzu kuma me ya rage? Baki ba mijinki breakfast ba? Sai Zaharaddin, wallahi shagwabar ka yayi yawa. Ashe kenan idan dai ban miki shagwaba ba to zan yi wa Allah ko? Eh mana. Miƙewa kawai ya je tebur bayan ta yi rungume ta haɗe da cewa wallahi Aisha, dan baki san yadda nake jinki a zuciyata ba ne, shi yasa idan ina miki magana kike haka. Da ana buɗe zuciya da na buɗe miki kin ga zahiri, amma ina so ki sani cewa ke ce jiya, ke ce yau, ke ce gobe, jibin ma haka. Aisha, ina matuƙar son ki a rayuwata. Duk lokacin da aka waye gari na ga baki tare da ni, to ina so ki sani na tabbata ƙarshen rayuwata ya zo. Aisha, ina matuƙar son ki. I really really love you. Juyo ta yi kawai gabansa suna kallon juna. Sai Aisha ta ce na'am, kina so na? Gida kawai ta ɗaga masa tare da dariya. Da gaske Aisha ta, da gaske? Kai na ji daɗi sosai, amma da Allah ka daina fushi, ki daina fushi da ni. Ko da na yi laifi ma yana da kyau ki mini bayani, zan fi jin daɗin hakan. Kin ji Aisha ta? Na ji. Yawwa Aisha, to Allah ya bar mu tare, amin. Zo mu je ki bani breakfast. Zama yayi a baki take bashi breakfast har suka gama haɗe da ɗaukar jakansa. Ya ce to zan tafi kasuwa, sai ka dawo. Allah ya kiyaye. Amin, na gode. Yana fita ya shige ɗakin Zainab, sannan tana kwance tana tunani rabon Zaharaddin da ɗakin tun jiya. Tana tunani ne sai gashi ya shigo. Ta ce ina kwana? A lafiya lau, kin tashi lafiya? Lafiya. Tun jiya da ka shigo da safe lokacin da zaka fita kasuwa baka sake leƙowa ba, lafiya ko? Lafiya kalau, abin da ya tsaye da ni ne yasa ban samu leƙo ki ba, shi yasa kika gani. Shiru kawai tai tana kallon sa. Ni zan tafi, sai na dawo ko? To Allah ya kare ya ba da abin da aka je nema, amin. Ya sa kai ya fice. Zainab tana hawaye. Zaharaddin na fita wani daɗi ya kama Aisha. Tsalle ta yi tare da kifa kai tana murna. Zainab ta yi kuka har ta gaji. Ta tashi ta je ta yi wanka, ta sa kaya, ta je ɓangaren Hajiya suka yi hiransu. Bata dawo ba sai can ta dawo masa, ta yi masa tuwo miyar kuɓewa busasshe wadda ya ji naman rago. Ta san yana matuƙar son haka. Ta je ta yi wanka, ta sha kwalliya cikin riga da siket, ta je kicin ta ɗauko abinci, ta dawo ɗaki. Zaharaddin bai dawo ba sai ƙarfe wajen 8 bayan sallan isha, inda ya kai kusan minti 30 ya fito zuwa ɗakin Zainab. Yana shiga ta tare sa da sannu da zuwa, haɗe da amsar jakar da ke rataye a kafaɗansa. Ka dawo lafiya? Ya kasuwa, ya jama'a? Alhamdulillah. Ruwa ta kama sannan ta ce za ka ci abinci yanzu ne ko sai ka yi wanka? Me kika yi? Tun masara ne da miyar kuɓewa. A'a, to ba ni kawai. Ki dafa mini ko da shinkafa ne kawai, bana buƙatar tuwo yanzu. Ta sau ta amsa da to, duk da ranta ya ɓaci amma bata nuna ba. Haka ta je ta yi masa, inda ya shige wanka bai wuce wani abu ba. Haka ta dafa ta kawo masa. Zaharaddin na kaiwa baki da sauri ya dawo da shi. Zainab na gani haka ta ce lafiya? Ba na jin daɗin abincin ba ne, kamar bai dafu ba. A'a, ina ga bakinka ne ko? To ka gwada cin tuwon mana. Ya ce Zainab, ɗauki shinkafan, ba wani abu, kawo tuwon. Ta kawo masa tuwon gabansa, ya ɗiba ya zuba a plate, yana cin tuwon sosai. Ya ci ba kaɗan ba sai da ya gama ta kwashe ta mayar kicin.
Yau ma dai haka suka kwanta, a haka suka tashi. Zainab bai dame ta ba hakan ɗin. Da suka tashi, kafin ya je masallaci sai da ya shige ɗakin Aisha inda ya abin da zai yi, sannan ya tada ita ya fice. Suna dawowa ya shige ɓangaren Hajiya inda suka ɗan yi hira ƙarfe 8, sannan suka dawo inda ya tashi ya shirya. Zainab da asuba tun da suka tashi bata koma ba. Tana yardar da sallah kicin ta shiga ta haɗa breakfast. Tana jin shigowarsa ne, ganin bata gama ba ne yasa ta shige ɗakin ta haɗa masa ruwan wanka, cewar ta kafin ya fito ta gama. Yana shigewa kuwa ta koma kicin ta abin da za ta yi. Haka ya fito yana zama, Zainab ta ɗauki tawul ɗin nan ta goge masa kansa da sauran wurare. Zaharaddin ya yi abin da zai kamar bai san Zainab tana yi ba. Na gama masa ta ɗauko mai har ta kai hannu za ta shafa masa kamar yadda ta saba. Sai me zaki ne kam? Zan shafa maka mai ne. Da Allah saurara, ni bana son wannan iskancin banzan, ni yaro ne da zaki shafa mini mai? Hannu ya kai zai ƙwace, da sauri Zainab ta kauda hannunta tare da faɗin, dan Allah ka bari in shafa maka mana. To da kan ba ni nake shafa maka ba, to ni yaro ne? Bana buƙata. Ba da ke nake ba ne, da ni kake, amma dan Allah ka yi haƙuri in shafa maka. Tsayawa yayi yana kallon ta. Zainab ta fara shafa masa bai ba tare da ta ce komai ba. Yanzu dan Allah kai ba abin daɗi da farin ciki ba ne ma matanka tana shafa maka mai? Da sauri Zaharaddin ya ja kafaɗarsa tare da cewa, ko to ni ban gode ba. To ka yi haƙuri, ni wasa nake maka ma. Shikenan, ka yi haƙuri mai gidana na kaina. Yana jin haka ya ƙarasa shafa mai ya girma, miƙewa kawai ya miƙe ƙafarsa haɗe da kallonta ya ce, to sai ki ci gaba ai. Ta ci gaba da shafa masa mai ko ina, ta kawo masa kayan breakfast ta ɗauko inda ya gama komai. Yana buɗewa ta ce, me a ciki ne? Me zan gani haka? Kai dai ka buɗe kawai. Ke ki buɗe, ni ba zan buɗe ba, bana son renin wayo fa, kin ga kina mini irin wannan. Ko don kin ga ina wasa da ke shi yasa zaki rena ni? Ko don kin ga kin ka ƙarfi ne? Ya fisge cokalin ya fara ci da kansa. San ba zai yiwu ki ban abinci ba sai ka ce wani yaro. Haka da mamaki ne kama ta ko kaɗan, shi kuma ko a jikin shi ya gama ci ya miƙe. Ta ɗauko masa jakarsa, miƙo mini jakata zan tafi. To don Allah mu je na raka ka bakin mota mana na baka jakar. Tana magana ne tare da tafiya har ta kai bakin ƙofa, da sauri ya bi ta zai amshi jakan da ƙarfi kuwa, inda suka kama kokuwa kamar wasa wasu abokan juna suna kokuwa. Da haka ta ja shi har falo lokacin da Aisha take fitowa daga ɗaki, shi kuma Zaharaddin na riƙe da Zainab ta baya. Idan baka ba za ka gane ba ma mene, idan ba ka lura da kyau ba za ka ce runguman ta yi tare da faɗan, da Allah Zainab ki bari mana. Aisha na ganin su ta koma ɗaki saboda baƙin ciki. Ganin haka ne yasa Zaharaddin binta ɗaki, duk da ita ma Zainab ta ji haushi saboda yadda ya kamar yana tsoron Aisha, amma sai kawai ta danne bata nuna komai ba. Zaharaddin na shiga Aisha yake cewa, me yasa kika koma ciki kuma? Ina ce abu zaki je ki ɗauko. Kamar ba za ta tanka masa ba sai ta ce ko me ta gani? Oho, na fasa ne kawai. Shi ma sai ya ce lallai ya san ranta ne ya ɓaci, amma sai ya matse kawai. To ni zan fita kasuwa sai na dawo. Sai ka dawo, abinda kawai ta ce kenan ta juya baya. Kina buƙatar wani abu ne? Ba na buƙatar komai. To shine kike haka, to na tafi. Yana fita Zainab da ke bakin ƙofa tana jiransa, da sauri ta rungume shi ta gefe. A haka ba yadda iya har suka tafi har wurin mota. Yana shiga mota ne ta miƙa masa jaka haɗe da yi masa bye bye. Shi gogogon bai san tana yi ba, ita ko Zainab bata nuna abin ya ɓata mata rai ba bare ya dame ta, saboda ta san babu mamaki Aisha na kallon su. Sai da ya fice ya bar gidan tukun ta koma ciki. Aiko tana komawa Aisha na nan na leƙen su duk abin da suke. Allah sarki, ashe duk abin da suke yi tana ganin su. Zainab ta wuce ba tare da ta tanka ba. Lokacin da ta shiga ɗaki ta ɗauko abincin da Zahraddin ya ci, kayan da ya kai ta kai kicin, ta gyara falo, ta gyara ɗaki inda komai yayi wanka kawai shiga inda ya gama komai. Aisha na jin motsin Zainab a falo ta fito. Zainab, aiki ne ake haka? Wallahi ko Aisha, kin tashi lafiya? Lafiya ƙalau, kefa? Lau. Zainab, wayar Zahraddin da ya siyo mini kenan fa. Kin ga wayar da ya saya mini? Ka Aisha ta yi magana tare da nuna wa Zainab waya. Allah sarki, kai wayan yana da kyau fa. A sai dama ya siyo miki waya. Ne ma ce in ya samu kuɗi zai saya mana tare, saboda yanzu duk ya kwashe kuɗin sa yayi odan kaya. Naga hakan ɗin shi yasa. Allah sarki. An yi hakan da yake haka ne, to da na ga yayi odan kaya ne shi yasa na ce ni na haƙura, ba damuwa ya saya miki kawai. In ya so in ya samu sai ya saya mini ɗin. Da ƙyar na shawo kansa ya ce zai saya miki. Fashewa Zainab ta Faskewa kawai ta yi, amma ta san lallai kam abin ba kaɗan ba ne, ta fahimci kuma har ranta ne ta ce na gode. Aisha ta yi magana amma dai zuciyarta ba haka yake ba. Juyawa ta yi ta koma, tana shiga ta yi hurgi da wayar ɗin a ƙasa, nan take sikirin ya fashe. Bakin gado ta zauna tana wani numfarfashi tamkar a mafarki. Ita ma Zainab ta ɗage ta shiga bakin gado ta zauna, ajiyar zuciya haɗe da mamakin Zaharaddin ya kama ta. Da yamma Zaharaddin na dawowa daga kasuwa. Aisha ya fara shiga lokacinta tana zaune kan sallah, ganin sallah take yasa ya fita zuwa ɗakin Zainab. Duk abin da yake damunta a zuciya ta danne ta amshe shi hannu bibbiyu kamar yadda ta saba. Yau dai abinci ne sosai yana ci kuwa ya kwanta, ya ce Zainab ta yi masa tausa saboda ya gaji ba kaɗan ba. Ba ta yi masa musu ba, ta ci gaba da yi masa tausa. Bacci ya gaba da shi tana masa tana yi, ya ce wani irin yanayi. Ce Zainab, wai Zaharaddin, na'am, lafiya? Dama jira nake ka dawo na sanar da kai kwana biyun nan bana jin daɗin jikina, gaba ɗaya ina jin wani irin yanayi. Cikin naki ne yake damun ki, ya kai wata nawa ne ma yanzu kam? To ni ma ban sani ba. Abu a jikinki ki ce wai baki san wata nawa ba ne? To in ba asibiti na je ba, ta ya za a yi na san wata nawa ne? Ni dai kawai na san dai lokaci, na san ina da ciki. Idan ma baka da lokaci, don Allah ka bari mana, ka ban ko kuɗin tasi na je da kaina. Zainab, ki yi haƙuri mana zuwa wani lokaci, yanzu ba ni da kuɗi, amma idan na samu da kaina ma zan kai ki. Shiru tai bata tanka ba saboda ta san ba rasa kuɗi yayi ba. Zaharaddin da ke rigingine ci gaba yana kwance ce to ki ci gaba mana. Ba tare da ta tanka ba kawai ta sauko daga gadon. Zainab, ba da ke nake ba ne. Ba zan iya ba Zaharaddin. Me? Na ce ba zan iya ba. Me yasa? Asibiti nake so zan je, ka hana ni kuɗi amma ka iya kwasan kuɗi ka saya ma ka sayi waya na sama da 50,000 ka saya wa Aisha. Waye ce miki na saya mata waya? Ita ko ita kenan? To ƙarya ne, ni ban saya mata waya ba, amma bari na je na same ta. Miƙewa ya nufi ɗakin Aisha, da sallama ya shiga, tana bakin gado, ya zauna kusa da ita. Na shigo kina sallah, ka da lafiya? Lafiya kalau, ya kasuwa? Alhamdulillah. Ke kuma haka ake daga Allah saboda Allah daga na saya miki waya sai ki faɗa wa Zainab? Wayar banza, wayar hofi. Ashe a rayuwa ba za ka iya saya min wani abu ba sai an sa ka kenan. Duk soyayyar da kake cewa kana mini ta ƙarya ce. Aisha, wannan wace irin magana kike haka ne? Waye faɗa miki haka? Zainab ita ce ta faɗa miki haka? Eh, ina zuwa. Yana zuwa kuwa fita da gudu suka haɗu da Zainab a falo, za ta shiga kicin da kayan abinci a hannu. Zonan Zainab. Ganin ta tsaya ta juya masa baya ne ce waye ya faɗa miki ne na saya wa Aisha waya? Ita ta faɗa mini. Lallai kam yau ake yin ta kwama tala kenan daga cikin littafin Aure Ibada Ne, littafi na 8, inda kuma duka-duka a nan na kawo ƙarshen babi na 1, sai dai mu je zuwa a cikin babi na 2, littafi na 8, don jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da ɗan Hamza a cikin littafin Maman Usman. Allah sarki. To mu je zuwa a cikin babi na 2, littafi na 8. Mu je zuwa domin jin yadda za ta kaya. Waye faɗa miki ita? Kowa kowa da kowa ya kira kowa. Aisha ya kira ta fito falo, ita ma ta ce gani. Waye ya saya miki waya? Wacce waya kake magana a kai? Ke Zainab, mai kika ce? Waye ke miki ƙarya Zainab? Ke ce mana ƙaryar banza kamar Zainab kenan? Tsawa Zaharaddin ya daka musu tare da cewar ya isa haka. Aisha ta ce tabɗi, ni ce maƙaryaciya Zainab? An ce miki maƙaryaciyar banza kawai. Kafin ta rufe baki tuni Aisha ta ɗauke ta da mari. Ita ko Zainab kafin Zaharaddin ya sha ruwa da tashi ta ɗauka kawai kofin ruwan nan da ya sha ta kwaɗa wa Aisha. Ta ɗauki kofin ɗin za ta kwaɗa wa Zainab ita ma, da sauri Zaharaddin ya shiga tsakiyarsu kafin ya sauka akan Zaharaddin, duk da ya sauka akan shi. Duk da haka Aisha bai sa ta haƙura ba, ta sake ɗauke Zainab da mari. Ba ta damu ba da cikin da ke jikinta balle kawai ta wani abu. Ta yi tsalle ta haye kan Aisha suka kama dambe. Zaharaddin ya yi iya ƙoƙarin shi ya ɗaga Zainab daga kan Aisha sakamakon danne ta da ta yi, amma Zainab ta ƙi. Duk da dai danne ta da aka yi hakan bai sa ta yi wani abu ba. Naushin da ta take hakan ne yasa Zaharaddin ya ciro igiyar rediyo ya hau Zainab da duka. Jin zafin ne yasa ihu take babu arziki kawai ta ɗaga ta tashi daga kan Aisha.
Daidai lokacin da Shamsuddin suka shigo, ganin abin da ke faruwa ne yasa suka shigo gidan da sauri. Aisha na miƙewa ta ce sai ta rama. Zaharaddin ya shiga tsakiyar su, Zainab na bayan Zaharaddin tana kukan dukan da ya yi mata. Ganin Aisha ta nace ne yasa Zaharaddin ya ce Zainab ta zo ta bata haƙuri. Ta ce, "Me kace?" "Ki zo ki bata haƙuri." "Ba zan yarda ba wallahi." Ba za ki bata ba kenan? Ban isa na baki umarni ba ne? Ka isa ka ban, amma kuma ko kashe ni za ka yi ba zan bata haƙuri ba. Kaga da Allah ka bari na yi mata dukan tsiya tukunna, nuna mata ne ba sa'ar ta ba ne. Ki bari, babu ruwanki, ki bar ni da ita. Zainab, duka ki bata haƙuri. Ta ce, "Wallahi ba zan bata haƙuri ba. Haƙurin ma in baiwa kishiya sha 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 kucaka dabba." Suka sake wani irin yanayi, ba zai yiwu ba. Sake ta sake ɗauke Zainab da mari tana kaiwa Zaharaddin, shi ma yana kaiwa Zainab mari. Ganin sun mata taron dangi ne, a guje ta nemi abin da za ta kwaɗa wa Aisha. Can ta hango CD, aiko tana ɗauka ta fisgo shi ta harba wa Aisha. Tana ganin haka a guje ta ruga kan Zainab ta bita. Zaharaddin binta ya tuni Zainab ta sake kama Aisha da dambe, inda suka sake kokuwa ba kaɗan ba. Bai sa ta karaya ba, duk da hakan a wannan karo dai bata ci nasara akan Aisha ba sakamakon ciwon da cikin ta ke yi. Zaharaddin yana zuwa ya sake hawa Zainab da duka. Dukan da yake mata akan Aisha ta take ramawa, ita ma Aisha ba ƙyale ta ta yi ba. Zainab na kuka tana ramawa. Ganin abin zai mata yawa ne, gashi ba za ta iya ihu ta sa ihu ba duk ƙarfinta, kawai tana kai musu cizo da ya kushe. Jin ihu ne yasa Hajiya ta ce, "Lafiya nake jin ihu ɓangaren yaran nan?" Lokacin ne ya Shamsuddin ya ce, "Au, mancewa ne, surukan nan naki suna nan suna faɗa." Dafi ƙirji ta tare da cewar, "Faɗa fa kace?" Ce, "Wallahi Hajiya faɗa suke, na ga kamar sun bari ne na wuce." Da sauri ta miƙe zuwa gun Zaharaddin ya yi daidai lokacin da Zainab ta sakar wa Aisha hannu, amma Zainab tana ganin idanun Aisha suka cika da ƙwalla, jikinta har rawa ke. Ganin haka yasa Zaharaddin ya yi wa Zainab mari a baki, wadda haka yasa bakinta ya fashe. A gigice Zainab ta sake Aisha. Zaharaddin zai sake kai mata kenan Hajiya ta shigo da sauri gun tana tambayar lafiya. Kuka Zainab ta sa tare da barin gun ta shige ɗaki, ita ma Aisha ta yi ɗaki. Ya rage Zaharaddin kaɗai a wurin. Garin yaya haka ya faru? Ni ma kaina ban san abin da ya hana su ya haɗa su ba, amma kamar yaya zaka ce baka san abin da ya haɗa su ba? Shine kawai na ga kana dukan Zainab, ita ce ta fara mayewa Aisha, kuma na ce ta bari ta ki, shi yasa. To da Allah bana so a kiyaye, bana so na sake ganin haka. Ba za a sake ba. Juya ta ta koma ciki. Tana shiga Zaharaddin ya ɗakin Aisha, ya sami Aisha na zaune riƙe da hannunta tana numfashi. Da sauri ya ƙarisa gabanta ya riƙe hannun. Me a hannun ko baki ji ciwo ba ko? Yana da mini zafi. To tashi mu je asibiti. Ka bar shi kawai. Bana so, tashi mu tafi kawai. Miƙewa ta yi suka fice asibiti. Zainab na ɗaki tana fama kuka saboda ciwo da cikin da yake mata, amma ina ne, tamkar zai fita, sai faman juyi take tana kuka. Wani private asibiti Zaharaddin ya kai ta, inda doctor ya gama ba su magunguna ya tashi ya biya da ita, inda ya je saya mata yogurt daga gasasshiyar kaza. Suka dawo gida. Kai tsaye ɗakin da ya shige bayan sun yi wanka ne kawai, tamkar zai fita ya zauna a ƙasa, bai yi wani abu ba. A baki yake bata har sai da ta gama da shagwaɓa. Bayan ta ƙoshi ne ya ɗauki magani ya cire ya bata ta sha. Take bacci take ji. Da kansa ya kwantar da ita ya mata tausa, haka yake rungume da ita, juyi kaɗan sai ya ce mata sannu. Shiru shiru Zainab dai idan bata ga idan zuwan Zaharaddin ba, amma shiru zai take tamkar ta tashi ta je ta kira shi ta sanar da shi halin da take ciki, amma gudun da take kara Aisha ta ga gazawarta yasa ta danne ta ci gaba da naƙudar da ba na haihuwa ba. Tuɓewa ta yi ta rage, daga ita sai zani kawai, ko fan babu, haka take ta kuka. Da yaudara Aisha ta janye Zaharaddin har suka kusan kwana tare ba tare da ya sani ba. Bai koma ɗakin Zainab ba sai asuba bayan lokacin fara kiran sallah, amma kuwa ya tashi da sauri ya koma ɗakin ta. Lokacin bacci take ba bacci take ba, bai tanka mata ba, tana magana kawai ya hau ya kwanta. Zainab ta miƙe tare da cewar, "Sai yanzu ka ga damar dawowa kenan?" "Yanzu na ga damar dawowa, amma dai ka san a nan kake da kwana ko?" "To sai me idan a nan nake? Ni dai ba wannan ba ne Zaharaddin, bani da lafiya, ko bacci ban samu iya yi ba saboda abin da ke damuna." "To me ya hana ki haihuwa in dai da gaske ne?" "Da gaske nake fa, kin ga alamar wasa idona ne Zaharaddin? Me haka ne?" "To wallahi da safe babu abin da zai hana ni in faɗa ma Hajiya, hakan ya isa." "Ba zan iya ba, ba zan iya ba.
Kuma kwana na da ka kai mata, Allah ya isa ban yafe ba. Ai dama Allah isasshe ne. Ni wallahi baki burge ni ba in dai ba yanzu zaki faɗa mata ba. Allah ya isa, mugu azzalumi kawai. Kuka Zainab ta sa saboda kada ta dame sa ma take ɗauko filo danne kansa ya toshe kunnensa. Zaharaddin na fita masallaci, Zainab ta saɓi hijabi ta tafi zuwa gidansu. Muna nan a cikin littafin Aure Ibada Ne, littafi na 8, babi na 2. Zainab tana fita ta yi hanyar gidansu, sai da ta yi nisa sosai da gida. Yawancin masallatai an idar da sallah. Zaharaddin ma ya dawo, yana shiga ɗakin Aisha ya same ta ta idar da sallah a hankali saboda ta gaji da tafiya ne, gashi gari ya bai gama wayewa ba balle ta hau napep, kuma ko da ta samu napep ma ba ta da ko sisi a hannunta. Ta yi shiru tana tunani kala-kala, a zuciyarta take tunani. Ta ce, anya in je gidan kuwa? Idan ko kika bar gidan nan saboda Aisha shikenan za ta rena ki, za ta ce kin tsorata da ita, gara ki koma. Kin ga kuwa hakan ma ba zai yiwu ba, kuma idan na je, in kika je ma kika ce gida, Abba ba zai bari ki zauna ba, dawo da ke zai yi. Kin ga ko babu komai Aisha ta samu na miki gori. Tsayawa ta yi ta shiru a fili kuma ta ce, kai Aisha kin yi kaɗan wallahi. Kawai ta juyo hanyar gida. Kafin ta isa kuwa gari ya gama wayewa tangaran. Zaharaddin ya fito daga ɗakin Aisha kenan, ganin Zainab ta shigo ne ce, daga ina? Bata zo wani abu ba ta shige. Ba da ke nake ba ne. Tana shiga ɗakin an shiga tare da riƙe mata hannu. Da ke nake magana ba. Ta bizge hannunta shigewa ta kwanta a falo yana faɗin, ba da ke nake magana ba ne. Fita na yi mana. Kika fita zuwa ina kuma da izinin wa? Ban sani ba. A fusace shaƙe wuyanta, ne za ki wa haka? Za ki fita ba da izini na ba? To in kika yi hakan ɗin za ki sha mamaki na. Da alama yanzu ya yi fushi, ko ma menene zai iya aikata mata. Na rantse da Allah in kika kuskura kika ƙara fita ko nan da ƙofar gida ne ko za ki ga abin da zan yi miki. Tana ƙarasa magana ya hurgi da ita gefe. Kuka ma ta kasa, ya shiga toilet ya wanka, bai ma wani breakfast ba. Ta yi kukanta ta gaji da kukan, ba zai fushe ta ba saboda yunwa da take ji. Kawai ta tashi ta je abin da za ta yi na karyawa, ta gama komai. Aisha tana shigowa kicin ɗin ita ma ta ɗiba ta tana komai, kowa na aikinsa, babu wanda ya tanka wa ɗan uwansa. Zainab ce ta riga Aisha gamawa, ta kunna gas ta ɗora mai, ita ma Aisha ta miƙe ta kunna ɗayan gas ɗin ta ɗora mai, sannan ta je ta yi abin da za ta yi. Inda ta gama komai sannan ta zuba a wuta, mai ya dinga tsalle yana dalluwa a jikin Zainab a hannunta. Zainab ba haƙuri ta yi ba, ta ce, kin gani ko? Banza ta yi da ita. Sannan daga nan bata sake magana ba, bata tanka ba, ta ɗauki abin da take ta juya shi. Bayan ta gama ne ta tsoma iya komai, ta tsoma abin da za ta tsoma a rai sannan a mai ta sa a mai, sannan ta yarfe wa Aisha a hannu. Aisha ta ce, haba Zainab, baki gani ne? Ashe kina magana? Na ɗauka da da kurma nake tare. Tsaya mana ki ji. Ke za ki tsaya? Na tsaya kuma na yi miki magana ki mini abu sannan ki manna min hauka. Zainab, ƙyale ki fa nake, ba na son haka. Idan baki ƙyale ni ba ma to ya zaki da ni? Ko da yake bai kamata na biye miki ba. Ko bakin cikin da na barki da shi na jiya ma kawai ya ishe ki. Kina ji kina gani na hana ki kwana, na hana shi kwana a ɗakin ki. Kin gani? Saboda na isa ne. Duk maganar nan duk da ya ma Zainab zafi, amma sai ta matse ta yi dariya tare da shewa, sannan ta ce, Allah sarki Aisha kenan, saboda baki san maganan da Zaharaddin yake akan ki ba ne shi yasa har kike hakan. Ni tausayi kike bani wallahi. Cikin kosawa tare da daurewa ta ce, to sai me? Balle ma na san duk abin da Zaharaddin zai faɗa a kaina sai dai yabo da kuma so, banda dai irin su o'o ba a san darajar su ba ma su kam. Ni wallahi Aisha mamaki kike bani, idan banda rashin kan gado irin naki, ni menene zai sa har zan yi fariya da tutiya da ɗa namiji ya kwana a ɗaki na, mutumin da ya ce yana tarawa da ke ne kawai, amma ba dan yana jin daɗi ba. Idan da za ki lura, duk ranar girki na har dawowa ke da rana, amma idan ya je in a ɗakin ki ne baya dawo. Aisha ta ji zafin maganan nan ba kaɗan ba, amma sai ta matse ta ce, to sai me? Saboda rashin daɗi na ko yana kuka sai yayi da ni. Dariya ta yi tare da cewa, tabɗe, to Allah sarki Aisha. Zainab, ke ce dai abin Allah sarki, ki je ki tambayi kowa irin soyayyar da Zaharaddin ya min, saboda ni har kwanciya a asibiti sai dai, amma babu kamar ke da aka masa cushe ba. Zaharaddin din ne ya faɗa miki haka? Oho, to ni dai ban sani ba, kuma na san dai ba ƙarya na yi ba. Haushi ne ya kama Zainab cewa haka dai gashi nan kuma zan bashi abin da kika gagara. Me kenan? Baby mana.
Ko ƙarya na yi? Kin san ko babu komai dai bai auro juya ba. Kafin ta ƙarisa, Aisha ta ɗauke ta da wani mari tare da wani ihu daidai lokacin da Hajiya take fitowa. Jin ihun Zainab ne yasa ta ƙwariso da sauri tare da tambaya, lafiya? Ganin Hajiya ne yasa Zainab ta ce, dama tsantsi ne ya ɗibe ni zan faɗi shine fa, tsantsi ne ya ɗiben zan faɗi shine kika ga na yi ihun nan. To garin yaya ne haka kawai Aisha ta taimake ni ta riƙe ni. To da Allah ku rinƙa kiyayewa, kin ga ba ke kaɗai ba ce, da Allah ki kiyaye, ba na son abin da zai je ya dawo ba. To Hajiya, zan kiyaye. Aisha na tsaye tana kallon su. Hajiya na fita, Zainab ta ce yake da dariya. Da yamma Zaharaddin yana dawowa ya yi sayayya, ya saya wa Aisha sabuwar waya wacce ta fi na dama tsada da kyau. Aisha bajewa ta yi tana murna sosai tare da nuna wa Zaharaddin soyayya. Ko leƙa ɓangaren Zainab bai yi ba, yana nan leƙe da Aisha tana kwance yana zaune babu tantama suna hira, yana matse mata jiki. A hankali ta tambaya ce, baby. Na'am, ya aka yi ne? Baby na ne ne kaɗai ko ce ke kaɗai? Na gode. Na Allah gobe ina so zan je unguwa. Unguwa kuma sweetie? Za ki je dubo Umma ne? A'a, gidan Ubaida zan je. To Ubaida kuma? Ubaida ta fi Umma kenan. Ba haka ba ne. To menene kawai dai? Menene kawai dai? Idan ba za ki je gun Umma ba to babu inda za ki. To shikenan zan je. Zainab zama ta yi tana jiran Zaharaddin ya shigo, shiru har 12n dare tana zaman jiransa bai shigo ba ne. Ga yadda take ji jikinta babu daɗi kwata-kwata, ta ci kuka ta gaji. Zaharaddin kuwa suna holewarsu da Aisha, kwata-kwata ya mance da maganar Zainab, har guje-guje suke suna zagaye ɗaki. Da asuba suna tashi Zaharaddin ya tada Aisha yana rungume da ita suka yi toilet inda suka yi wanka suka dawo. Suna idarwa kuwa da asuba ya je ya gaida Hajiya da Abba. Yana fita ya je ɗakin Zainab, tana kwance ta kasa tashi ma ko sallah bata a inda ta idar bata yi wani abu ba. Bakin gado ya tsaya tare da cewar, kin tashi lafiya? Lafiya kalau, iya abin da ta ce kenan. Ya juya zai fita, Zainab ta ce, Zaharaddin mene? Tsayawa ya yi a ɗaki ya ce, ina jinki. Rarrafowa ta yi ta sauko daga gadon, gabansa ta zo ta duka har gwiwa bibbiyu ta dafe kafarsa, hawaye ne ke zuba. Dan Allah dan Annabi ka kai ni asibiti, ba ni da lafiya. Zainab kenan. Ai ni ban ce ba zan kai ki asibiti ba, amma ina so idan na kai ki ne sai kin je kin ba wa Aisha haƙuri akan abin da kika mata. Cikin kuka ta ce, haba Zaharaddin, ka san abin da kake faɗa kuwa? Aisha fa kake cewa zan ba mu haƙuri? Ƙwarai da gaske. To a gaskiya ba zan iya ba wa kishi haƙuri ba. Ban isa na ba sa ki abu ba kenan. Ka isa, amma dai ka san abin da ya kamata da wanda bai kamata ba. Idan ko har suka yi laifi, kamata ya kai haɗa mu dukan mu kai mana faɗa, ba wai kawai ka yi hukunci a kai ba. Wannan ba daidai ba ne. Ba za ki yi ba kenan. Me yasa za ka rinƙa fifita ta a kaina? Waye na fifita a tsakaninku? Ka fi kowa sani Zaharaddin, na san duk abubuwan da kake kana yi ne saboda kana gadaran iyayenka ne suka haɗa mu, ba dan kai ne ka ganni ka ce kana so na kamar yadda ka ce kana son Aisha ba, shi yasa duk kake min wannan abin ko? Zaharaddin kenan. Na san kana min abubuwan da kake mini ne kawai saboda kaga kana gadaran iyayenka ne suka haɗa mu aure, ba wai kai ka ganni ka ce kana so na kamar Aisha ba, shi yasa duk abubuwan nan da kake mini. Ba wani abu, amma abu ɗaya da nake so ka gane shine ko da hakan bai faru ba, idan Allah ya rubuta sai ka aure ni. Baka isa ka kauce wa tsarin Ubangiji ba. Ni kaina da na san baka so na, wallahi da ba zan amince ba, amma babu komai, haka Allah ya kaddara mini. A lokacin jikin Zaharaddin ya yi sanyi, ya ce, Zainab, waye faɗa miki ba na san ki? Cikin kuka ta ce, haka ne mana, ba gashi har Aisha kake faɗawa ba ta faɗa min. Shiru yayi saboda ya san yanzu kan gaskiya ta faɗa. Ni dai dan Allah, don soyayyar da kake wa iyayenka, ko dan albarkacin ɗanka da ke cikina, ka taimaka ka kai ni asibiti, bana jin daɗi. Na je, amma gaskiya ki haƙuri, ba yau ba, ina da wani uzuri kuma bana so ki shiga motar haya. Lokacin da na samu firi zan kai ki. Haka Zaharaddin, ko dan ba jikinka ba ne kawai. Matsala ta da ke kenan Zainab, rashin jin magana. Idan na yi magana sai ki ce ina da matsala, ina sai ka ce ina da matsala. Zaharaddin, baka san me nake ji ba. Shikenan, babu komai, je ka. Kamar yana jira, da sauri ya fita zuwa ɗakin Aisha ya shiga. Aisha ita kuma a lokacin tana kicin tana haɗa abubuwan da ya kamata. Ya shiga wanka sai ya shirya ya karya, sannan ita ma ta shirya, suka shadda iri ɗaya suka fita. Yana rungume da Aisha har suka shiga mota. Aisha ta ce ta yi mantuwa, miƙewa mantuwa. Inda Zaharaddin ya bar Zainab a nan take shiru tana ƙwalla. Wuf ta ji an ɗago mata kai, da sauri ta juya. Aisha ta ce, ayya ke haƙuri, dama fita za mu yi da baby shine na ce to bari na sanar da ke saboda kada ki ji shiru. Banza ta yi da ita.
Aisha na fita ta sheƙe da dariya ta fita gun Zaharaddin. Tana fita ya buɗe mata mota ta shiga. Zainab ta zanna ta yi kukanta. A hanya Zaharaddin ya ɗauki kuɗi ya ba wa Aisha ta je ta yi uban sayayya ba kaɗan ba. Ya bi kasuwa ya saya mata zannuwa, sannan suka yi abubuwa suka ƙarisa gida. Bayan ya ajiye ta ne ya koma kasuwa, ba ta da wani abu, ba ta zauna gidan ba, kawai ta je gidan Ubaida. Tana ganin ta tace, "Shigo mana." A gurguje suka rungume juna. Kin je ki dai Ubaida. Da gaske Ubaida kenan. Ina baban Abba ɗin? Ya tafi kasuwa ni ya tafi kasuwa, kin san abinka da talaka. Dariya suka yi tare da tafa hannu. Kwana biyu kika je, ya kuma fushi da miji? A ba Ubaida, ai kuwa tun faɗan da kika yi min na daina. To kar ma ki daina mana, kina zaune za a ƙwace Zaharaddin ɗin. Ba dai Zaharaddin ɗin ba dai Zaharaddini na ba. Allah ko da gaske na mance ma ban tambayi abokiyar zaman taki ba. Yarinya ta yi min, yarinyar ta yi wallahi saboda kirkinta, dan baki san waye ita ba ne shi ya saka. Zainab, ko ma dai menene, wallahi ke ma kina da naki laifi. Ko ma menene, ban san dalili ba, amma dai kuma da laifinki ƙwarai da gaske, saboda ke ce babba a kanta. Na san zama ya gaji haka, zama da ƙanana kuma kishiya dole sai da haƙuri. Masu yawancin haka ɗin wasu ba su da kunya, wasu kuma haka ne. Don haka abin da kawai suka sani shine idan kika abubuwa ki yi haƙuri, in ba haka ba sai ku zama kamar mahaukata. Wallahi Ubaida kina faɗan haka ne dan ba ke bace. Kamar yaya Aisha? Haba saboda Allah, kamar Zainab ne ta riƙa zagi na ina kallon ta. Kin ji ki ai kenan, rashin kunyar ta kenan. Idan baki biye mata ba to dole za ta saurara miki. Baban Abba da ya aure babu irin cin kashin da ba a yi mini a gidan nan ba, amma bai dame ni ba saboda baban Abba yana taka mata birki. Mafi yawancin lokaci ni ce ke hana shi idan tsiyar ta taso a kanta yake sauƙiya. Ita kuma ta ga haka dole kawai ta sauko daga dokin da ta hau na komawanta, ta dawo da ita da ni tamkar uwarta. Lokacin yana yi nema kaina ban san lokacin da ya bata takarda ba, ni dai kawai kukanta na je. To kin gani, idan har kika yi haƙuri komai zai zo da sauƙi. Kin ga ban zalunce ta ba, ke kuma wallahi kun zalunci Zainab. Ina so ku sani Allah ba zai bar ku ba. Kamar ya Ubaida? Ni dai kawai kin ji bayani na. Don haka kenan, ni ma dan Hamza nake cewa kada dai ku manta muna nan a cikin littafin Aure Ibada Ne, littafi na 8 kuma babi na 2, inda duka duka a nan na kawo ƙarshen babi na biyun ma. Sai dai mu je zuwa a cikin babi na 3 kuma babi na ƙarshe domin jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da ɗan Hamza cikin littafin Maman Usman Hauwa S Zaria. Saboda na san halin namiji, namiji da kika ganshin nan sarai idan yana son ka ba abin da ba zai ba domin ya ga ya faranta maka rai. Amma duk da haka ita kanta da kike gani ya aure ta ba dan yana son ta ba ko, to wallahi lokacin da buƙatar sa ya kai sa gare ta ba zai hana shi ya faɗi wasu abubuwa na ƙi ba a gun na ƙin ki ba a gunta, saboda zai samu biyan buƙatarsa. Mafi yawancin maza da kika gansu haka suke, idan suna da mata biyu to fa makin nasu biyu ne kawai. Haka zalika kuma idan uku ne bakin su ma zai kasance uku ne, idan har huɗu ne. Kin gani baban Abba da ya rabu da amaryarsa akwai lokacin da ta ce mini yana ya ce mata bai taɓa ma sa ne bai taɓa sanin mace ba sai da ya aure ta ne. Kuma da ya zo ɗaki na ce mini dole ne dole yasa yake saduwa da ita. To kin ga a lokacin da ba dan Allah ne ya fahimtar da ni ba, da ba ƙaramin tsiya za mu yi ba. To kin gani idan na yi lissafi kin ga kenan yana da kyau. Ko kin yarda da gaske ne hakan ɗin? Ƙwarai da gaske ne, saboda a lokacin kusan kullum sai ta mini gori akan haka. Ni kuma abin da ya yi min zafi har ma na yanke shawaran bari na bar mata gidan kawai. Amma kuma da na zo na yi tunani hakan bai sa na tafi ba. Idan kuma na je gida to ba lallai ne a bar ni in dawo gidan ba. Kin ga akwai babbar matsala. Yana da kyau ki yi abubuwa. Abin da yake faɗa mini yake faɗa hankalinta ya tashi, yana dawowa ta sirge shi. Ina kwance a ɗaki na ji su. To kin ga da ban yi haƙuri ba fa. Dan Allah Aisha ki yi haƙuri ku zauna lafiya da Zainab. Ki nuna wa Zaharaddin ya yi adalci tsakaninku. In ba haka ba wallahi wuta za ku shiga tsumbul da kafanku. Aisha ta yi shiru tana tunani, ta yi raurau tana sauraron Ubaida. Kuma ya maganar ciki? Wani irin ciki kuma? Da farko lokacin da kika aure Nasir kin ce kin samu ciki, na samu ciki. To bayan fitar sa kin ƙara samun wani? Ba ki sake ba? Eh. Kafin ki yi bari ne kika ce kika yi ciwo ko kuma bayan ya kafin na yi bari ne? To bayan haka kuma baki sake samun wani ciki ba kenan? To sai dai in ba wani ikon Allah ba za ki iya samu. To me yasa kika ce haka Ubaida? Kin tuna ne?
Rabi'a Zakariya wadda kuka yi secondary school tare? Na tuna ta. To kin san bayan aurenta wani irin ciwo ta yi wadda har ya zama wani yanayi aka ce ba za ta haihu ba. To lokacin da kuma hakan ɗin ta yadda, sai gashi kuma ciki ya zo. Da gaske Ubaida? Allah sarki, na taya ta murna. To yanzu abin da ya kamata dai kawai shine zan yi ƙoƙari na tambayi baban Abba ya bar ni na je gidanta na tambaye ta wani asibiti ta je suka yi mata aiki har ta warke. Anya da gaske kina ganin zan samu kuwa? Matsala ta da ke rashin wayo, me zai hana tun farko kin taɓa samu ne? Wai kin taɓa tunanin zaki samu ne? Ai kamar ke ce kika yi haka. To shikenan, na gode ƙawata, shi yasa nake son ki. Dariya suka yi. Amma dan Allah Aisha, ki zauna lafiya da Zainab. Ba ki san rashin lafiyan zaman magidanci ba. Haka zalika in kika yi haka zai kawo matsala a tsakanin shi da ubangijin shi da iyayen shi. Kuma baki san rashin zaman lafiya na matan gida yana rufe wa magidanci ƙofofin samunsa ba. Don Allah ku rungumi ƙaddara, ku rungumi mijinku da abokiyar zamanki, ku yi wa mijinku addu'o'i. In kuka haɗa kanku, zaman lafiyanku yana buɗe masa ƙofofin samunsa ya ƙara buɗuwa. Yanzu ma haka da kike gani, in kika yi haka zai fi. Baki ga samun yana ƙara buɗuwa ba kenan? Bai rage ku da komai ba, ina ga ai haka ya fi. To Allah ya ba ku miji mai kyau na gari, ga kuɗi ga kyau kamar shi ya kansa. Har gara ma Zainab tunda ita fara ce taske kuwa fa baƙa fa. Kina so kenan ki ce ta fi ni kyau? Ni dai ban ce ta fi ki kyau ba, amma dai to yanzu me ya laifi da Allah? Me ya fi zaman lafiya? Kin ga komai daidai. Ɗaukowa ta yi ta ba wa Aisha wadda za ta bata, suka yi sallama da tsarabar da ta bata ta zo. Aisha na ajiye mayafinta ta je da sallama ɗakin Zainab. Zainab na jin ta ta ƙyale ta, ta yi shiru, ta ɗauka bacci take, yasa ta koma ɗakinta ta shiga toilet ta yi abin da za ta yi. Da yake lokacin tana period, kawai sai ta abin da za ta yi. Saboda haka ba bai so haka ba, fitowa ya yi, ita ma ta shirya kawai wanka ta yi, haka yasa kayan bacci ya zo ya kwanciya. Yau kam dai dole a saurara, shi ma kansa bai ji daɗi ba. Haka kawai ya sa hannu ya matse ta suka kwanta. Washe gari da safe bayan Zaharaddin ya fita kasuwa, Zainab ta lallaɓa ta shiga kicin saboda yunwa da take ji. Aisha ta fito daga ɗaki zuwa kicin, ta ga Zainab a kicin, ta ce, "Barka dai, ina kwana?" San ƙasa ƙasa ta amsa da lafiya ƙalau. Daga nan bata sake tankawa ba. Zainab, lafiya kuwa? Ta yi banza da ita, tana ɗiban ruwa ta koma ɗaki. Shiru, Aisha na kallon ta. Tunda Zainab ta shiga ɗaki bata sake fita ba har dare, ko abinci bata yi ba, tana kwance kawai tana faman juyi a gado, jikinta ya fara wani irin yanayi da kumbura. Tana kwance Zaharaddin ya dawo kasuwa, sai da ya shiga ɗakin Aisha ya gama abin da zai fita zuwa ɗakin Zainab. Lokacin da ya shiga na tarar da ita a kwance. "Barka dai, ka dawo, ya gida?" "Na dawo, ya gidan?" "To lafiya ƙalau, a kasuwa alhamdulillah." Ya je ya wanka, lokacin Zainab na kwance, har ya fito bata tashi ba. "Ki tashi ka mini abinci na mana." Ta ce, "Ban yi abinci ba." "Saboda me?" "Ba zan iya tashi ba." Shi ma da ya ga hakan ɗin bai tanka ba, kawai ya tashi ya haɗa shayi ya sha, sannan ya kwanta. Cikin dare Zainab ta ji Zaharaddin yana shafa ta, da sauri ta ce, "Lafiya?" Shiru ya yi, ci gaba da gaba daga inda ya tsaya. Da sauri ta sa hannu ta ture shi, da ƙarfi ya riƙe ta. "Haba Zaharaddin, wannan wani irin rashin imani da rashin tausayi ne? Tun yaushe nake ce maka bani da lafiya amma baka kula ni ba saboda tsabar rainin wayo. Tun yaushe rabonka da ni? Yanzu kuma da yake da ya zo da ka zo ɗakin kana fita, yau da Aisha ta hana ka kanta shine zaka zo gona." Zainab, ki tsaya mana, ba haka ba ne fa. "To idan ba haka ba menene?" Kafin ta ƙarisa danne mata baki yayi, kuka kawai take yi sosai, yana kwance yana numfashi. Zainab tana, "Allah ya isa, mugu kawai, dan Allah kai mugu kawai, wallahi idan kika ƙara yi min Allah isa zan fasa bakin nan." Da safe Zainab bata iya tashi ba saboda gajiya, tana kwance. Zaharaddin ya wanka, shirya tafi kasuwa, haka ta bar girki. Zaharaddin bai yi tunanin kai ta asibiti ba. Bayan kwana 2 ne haka da ya gama ɗaya ta auna, lallaɓawa ta yi ta miƙe zuwa ɗakin Hajiya, tana kuka, da ƙyar ta iya ta ƙarisa sakamakon yadda jikinta da ƙafarta ke mata zafi. Tana shiga Hajiya ta ganta wani irin yanayi, ta za ta faɗi, da sauri ta tare ta, "Lafiya, lafiya, me ya same ki haka?" Kuka take ta ce, "Ba ni da lafiya." Kama ta yi ta zaunar da ita, tana kallon ta, ta ga yadda kumburin da ta yi. Ɗaukar ta ta yi zuwa asibiti. Suna isa ta sanar da Abba, shi ma suka iso. Tana buƙatar hutu, jininta ne ya hau sosai. Allura aka yi mata. Abba da Zaharaddin suka zo tare.
Inda ya tsaya a wurin ya ƙare mata kallo yana shiga ɗakin. Ganin Zainab na bacci yasa Hajiya ta ce, "Mu je waje." Suna fita Zainab ta ce ma Zaharaddin, "Me ya samu Zainab ta zama haka?" Shiru yayi yana sosai sosai. Hajiya ta ce, "Ba da kai nake ba ne." Baki ko harshe ba su da kalaman furtawa bare yayi wani bayani. Kamar yadda ni ma nake cewa muna nan cikin littafin Aure Ibada Ne, haka zalika bakina ko harshe na ba su da kalaman da za su furta wajen godiya a gare ku masoya. A gaskiya muna jin daɗi sosai yadda kuke bibiyar littattafanmu. Na gode sosai, Allah ya bar ƙauna da zumunci. Takaitacce kenan daga littafin Aure Ibada Ne, sai dai in ce Allah ya sa mu dace. Zaharaddin yana jin haka ya ce, "Hajiya, dama na ce ta jira in je in dawo ne mu tafi asibiti. Idan na tambaye ta sai ta ce ba haka ba fa. Idan kuma ta ce ba haka ba, me kake tunani?" Hajiya, ki tambaye ta mana. To shikenan, zan ci zan shiga ciki kawai. To ya wuce na shiga kawai shi ma da Abba suka zauna suna hira. Zainab bata farka ba sai da yamma lokacin da ruwan ya ƙare. Hajiya ta tambaye ta me za ta ci, ta ce ba ta buƙatar komai sai dai kawai. Me za ki ci? To babu wani abu sai dai hawaye da take ganin haka ne yasa Hajiya ta ƙyale ta. A cewarta bakinta baya mata daɗi ne, tana tunani. Bayan magariba ne 'yan gidan su Zainab suka zo, babanta da Inna Hulera da kuma Mami. Har ɗakin abbanta ya shiga, ganin yadda ta koma nesa ransa ya ɓaci. A fili yake faɗin tare da cewar a bashi ita ya tafi da ita gida. Da Hajiya, daga Hajiya har Inna haƙuri kawai suke bashi tare da cewar wannan jini ne, wannan hawan jini ne, amma da zaran ta sauka shikenan za ta dawo normal yadda take. Kawai ya ce, "To Allah ya bata lafiya." Zainab na kwance tana jin duk abin da abban da ke faɗa. Ƙwalla ne kawai suka gangaro mata a ido saboda yadda suke ciki. Inna da take gefe kusa da ita ta share mata hawaye da yake zuba. Abbanta tunani yake kala kala a zuciyar shi. Shiru ya dai Nana ganin bata ja shi da hira ba ne kawai. Zaharaddin bai koma gida ba bayan sallar isha. Lokacin da ya tashi, Abba da ya tambaye shi zai koma asibiti ne, sai akwai abin da zai a shago sannan ya koma. Zaharaddin bai sake leƙa ta ba, daga nan ya gida kawai. Inda a daidai lokacin da ya Shamsuddin da Abba suka shigo kenan daga kasuwa, suka gaisa tare da tambayar mai jiki, ya ce da sauƙi. Shigewa ciki suka yi, shi kuma Abba yana tambayar masa haka. Bayan ya gama ne ya wuce ɗakin gimbiyarsa kan kushin tana jira ya dawo. Ta san ba ita ba ne da girki, amma haka bai hana ta ta amshi mijinta ba. Zaharaddin ya shiga a guje ta rungume shi inda suka kasance tare da cewar, "Baby, gaskiya kin yi kyau sosai." Murmushi ta sannan ta ce, "Allah ko nawa?" "Eh mana Aisha ta, na gode." Murmushi ta yi masa ta jashi zuwa hannunsa zuwa can suka ƙarisa suka zauna. Ta bashi tare da tambayar sa jikin Zainab. Cikin mamaki ce, "Wa sanar da ke Aisha ta?" Amatullah ne ta sanar da ni lokacin da za su tafi school. Hajiya kuma ba ta gida, kaga babu yadda za a yi bare in je. Eh haka ne, na so na sanar da ke, amma kuma me? Amma me? Komai dai Zaharaddin kenan. Don Allah ka riƙa koma me ka sanar da ni. Ni ma na so tafiya na duba ta, amma na ce ba zan fita ba sai da izinin mijina. Ya ji daɗin maganar ta, kallon da yake mata ne sa ta sa hannu ta rufe masa fuska. Haka suka kasance da cakulkule yake mata tana faɗowa jikinsa da dariya. Ta so gudu amma ta kasa, gani tana kallon sa ne sa ƙyale ta. Da sauri ta miƙe ta bar jikinsa, sai da ta numfasa ta ce, "To yanzu ya za a yi?" Kamar yaya kenan? Ni fa ban yi abinci ba. Me yasa? Kawai shi kenan. Ok, no problem. Tun da yau haka kike so mijinki ya kwana da azumin dare, ba matsala. Ya hau gado kwanta. Da sauri ta kamo su tare da faɗin, "Wasa nake maka." Hannunsu ta kama inda ta bashi abincin nan, yana ce suna hira har ya gama. Yanzu Zainab za mu je gun dubo jikin nata ko? Fuska a ɗaure ce, "Na gaji, ba zan iya zuwa ba." Ka yi haƙuri ka daure mu je. Ki haƙuri Aisha. Kamar yaya? Ki bar maganan zuwan. Dan Allah ka daure mu je. Ka san dai idan har muka yi haka ba mu kyauta ba. Ka san kuma wannan kuma duk da dai tana jin ta ji daɗin faɗan hakan da yamma in ta matsa masa cewa haka ba wani irin maganan da kike tun da ka yi wa Zainab haka, wata rana ne ma za ka yi min haka, za ka iya ƙi guduna ka ƙi zuwa gona. Hankali ɗaya kuwa, hankalinki ɗaya kuwa Aisha, kin san me haka ne? To bana tunani akwai ranar da zan wulaƙanta ki. Kwarai kuwa, tunda har ka iya yi wa Zainab haka, to ni ma za ka iya mini. Zainab ɗin ta fi ki a gona ne? Kwarai kuwa, saboda me? Uwar 'ya'yanka ce ita. Please Aisha, explain to me. Wallahi ban fahimta ba. I don't understand. Okay, abinda nake so ka fahimta shine Zainab matarka ce, uwar 'ya'yanka, tunda tana ɗauke da cikinka a jikinta.
To yau ɗin nan yana da kyau a ce kai wani, ko da yau ka rabu da ita ko riga kun haɗa jini da ita. Ni ba idan yau aka ce ka sake ni shikenan mun rabu kenan, tunda ba haɗa komai ba, ba haɗa komai da kai ba. Don haka Zainab dai ba a bar wulakantawa ba ce a gunka. Cikin fushi ya miƙe ya bar abincin ma ya tashi gaba ɗaya. Kada ki sake faɗa min maganar banza irin wannan, in ba haka ba za a ji mu da ke. Cikin taushin murya ta ce, shikenan, zan kiyaye. Miƙewa ta yi haɗe da ɗaukar gele ta ce, tunda haka ne kai ka gaji, bari ni zan je na shiga ta sai na dubo jikinta. Juyawa ta ta kama hanyar fita. Tsawon da ya daka mata ne ce, ba za ki je ba, ba da ke nake ba ne Aisha. Duk ta yi haka ne domin ta ga abin da zai ce. Ganin dai ba ta da niyyar haka ne bata tsaya ba, da sauri ya fita ya riko ta ya da ita ce, ki tsaya mana na kai ki, amma sai na yi wanka tukun. Ta ce, ba matsala. Ta haɗa masa ruwan wanka shiga. Lokacin idon ta biyu da suka shiga da sallama, Zainab na jingina a bango. Shigowar su ne yasa ta rufe ido da sauri. Aisha duk ta duka ta gaida Hajiya da Inna ta da fara'a suka amsa ta. Tana Aisha ta ce, ya mai jikin ɗin? Jiki da sauƙi. To Allah ya ƙara sauƙi. Duk suka ce amin. Har cikin zuciyarta ta ji daɗi sosai da ta ga Aisha asibiti ta zo gaida Zainab. Zaharaddin da ke tsaye duka gaida Inna ya mata ya mai jiki, murmushi kawai yayi tare da lafiya ƙalau. Suna fita Aisha ta je kusa da Zainab daidai kafarta ta zauna. Zaharaddin ya je kujerar da ke gefe zauna ci gaba da wayarsa. Latsa wayar da ke hannunsa Aisha ta ce, Zainab ya jiki? Ba tare da ta buɗe ido ba ta ce, da sauƙi. To Allah ya ƙara sauƙi. Shiru bata amsa ba. Zaharaddin shi ma ya ce mata ya jiki? Jiki da sauƙi. Daga nan bai sake magana ba, ballantana wani abu ya ta kau da kai gefe. Shiru suka yi wajen mintuna 15 ba wadda ya magana tsakanin su, hatta Aisha da Zaharaddin. Miƙewa ya ce, tashi mu tafi. Ta ce, ina? Gida mana. Ni dai ba zai yiwu ba, idan da zaka bar ni a nan zan zauna da ita. Hajiya da Inna su je gida, idan ya so da safe sai na dawo. Ɗaure fuska ya sanne ya daka mata wani tsaki, ki tashi mu tafi. Jin tsawar ne ya sa Hajiya shigowa tare da tambayar lafiya. Dama cewa ne ya bar ni na kwana da Zainab, idan ya so ku je gida ku huta. Lallai kuwa da kin kyauta yarinyar nan. Inna ma na shigowa kawai ta ya sa Zaharaddin ya fita tare da cewar idan kin gama sai ki biyo ni. Ganin haka ne yasa inna cewa babu komai, ku tafi kawai tunda ina nan. Hajiya ke ki je gida in ya so ba wani abu. Da sauri Aisha ta bi shi zuwa mota, shi kuwa zama kawai yayi a mota tana yana jiranta. Tana shiga ya tada mota suka yi gida. Suna tafiya Aisha ta ce, Zaharaddin baka kyauta ba abin da kai. Kada ki faɗa mini maganar banza, bana so. Wani irin daɗi ne ya lulluɓe Aisha saboda ganin abin da Zaharaddin ya Zainab, amma a fili sai ta ce, baka kyauta ba dai. Tsayawa ya bai tanka ba har suka isa gida. Bayan lokacin ya Shamsuddin ne zai ɗauko Hajiya, na kuwa ta rage. Bayan tafiyar Hajiya ne ta tada Zainab zaune. Tun shigowar su Aisha ta lura da halin da Zainab take ciki. Bayan ta zauna ne in na tambayar ta abin da ke damunta, shiru ta ci gaba da kuka. Ganin hakan ne yasa ya ɓata mata da take tambayar ta. Shikenan ki bari. Satin Zainab biyu a asibiti inna na zama da ita, kuma haka ya kasance. Har yanzu dai Aisha na tafiya, hakan yasa bata cika zuwa ba, sai dai Sura Amatullah su je tare da Aisha idan ba su da lecture. Ranar dai da daddare suka kai har dare. Zaharaddin yana dawowa daga kasuwa ya biyo ya ɗauko su. Aisha na zuwa kuwa gun Zainab ne, amma ba da sauran Zaharaddin ba, don shi ba yadda zai ne ya hana ta. Inna na zuwa ɗakin ta rako Zainab sai da ta ɗan ta jima sannan ta koma gida. Da yamma bayan Zaharaddin ya dawo daga kasuwa ta rasu a falo, sai ga Zainab ga Aisha sannan Zaharaddin. Sannan Hajiya ta fara da cewa, Zainab, ke Zainab, me kika je akan me kike ji a jikinki? Dama cewa ne ba zan iya girki ba saboda ko da tafiya ne ƙafata zafi take kamar zai fashe. Yanzu tafiyar da ne saboda daga ɗaki zuwa falo ma ba ƙaramin zafi nake ji ba. To kai ka ji abin da ta ce. Ai to Hajiya, ni ban san yadda ake yi ba. To Aisha, ai ke kin zauna da kishiya, haka ne ko? Ina sauraron ki. Dama idan abu ya zama haka, tunda larura ce za a sauke mata girki. Bayan haka fa? Shiru ta yi. Ina sauraron ki Aisha. Still da ta yi shiru. To tunda abin ya zama haka, ita larura ne tana kan kowa. Zainab, daga yau na sauke miki girki, kuma miji ba zai kwana a ɗakin ki ba sai lokacin zai riƙa shigowa yana duba ki. Za ki ci gaba da girki ke kuma Aisha kafin Allah ya sauke ta lafiya. Ba damuwa Hajiya. Zainab, kin amince da haka? Na amince. Jin to shikenan, Allah ya ba da haƙuri, sai ku ci gaba da haƙuri da junanku, kun ji ko?
To shikenan, ke Zainab, idan kina da buƙatar wani abu sai ki magana a samar miki. Ke kuma Aisha, ki haƙuri ki riƙa mata abin da ya kamata. Ba damuwa Hajiya, na gode. Kuma ki kula da maganin ki sosai ke kuma. Ba wani abu. Ta koma ɓangaren su Aisha da Zaharaddin suka yi ɗaki, ita ko Zainab sai da ta jima a falo sannan ta koma. Alhamdulillah, wannan kenan. Muna nan a cikin littafin Aure Ibada Ne, littafi na 8, babi na 3 kuma babi na ƙarshe, inda yanzu kuma za mu shiga shafin ƙarshe kenan. Tun daga wannan lokaci Zainab ta daina girki. Duk bayan sati 2 Hajiya ke sa Zaharaddin ya kai ta asibiti kamar yadda doctor ya ce. Bayan sun yi bincike za su gama ne sai ya dawo da ita gida ya tafi kasuwa. Ko falo ba ta fita, shi yasa duk safiya Aisha ke shiga, da yamma ma haka. Wani lokaci Aisha za ta je ɗakin Zaharaddin zai hana ta. Haka za ta yi, ba yadda za ta. Zainab ta fi shi. Jin haka ne yasa yawancin lokaci sai bayan ya fita kasuwa take zuwa ta duba ta. Maganar abinci ko tana sa mata, duk da dai ba wani mai yawa ba ne, inda dama ba wani sima take yi ba. Haka talika tana wani abubuwa da yake ba ma gishiri take buƙata ba, saboda kumburin nan da ta yi, koda an kawo sai ta ce Aisha ta ɗauka. Zaharaddin shigowa yake ba sosai ba, zai iya kwana 3, kwana 2, hakan bai dame ta ba, sai ya ga dama wani lokacin. Wani lokaci zai kwana 3 ma. Haka ya kasance ba kasafai take yin abinci ba ita ma, saboda a cewarta ba za ta riƙa abinci koyaushe saboda Zainab ba. Ita ma Aisha kenan. Ita Zainab hakan bai dame ta ba, kamar abbanta ya san halin da take ciki, haka ya sama mata kayayyakin shayi ba kaɗan ba, gwangwanaye gwangwanaye zuciya. Wani lokaci kuma sai ta yi tunani ta sanarwa Hajiya abin da ke faruwa. Wata zuciyar ta ce ki bari ki ƙyale shi da halin shi kawai, wani lokaci za ta sani da kanta. Zama a bakin gadon kawai ta yi ta ci gaba da kukanta. Ta ga Zaharaddin ya sallama, ganin haka ne tana kuka ya zauna kusa da ita ya zo, me ke faruwa ne? Lafiya? Jikin ne? Banza ta yi da shi ta ci gaba da kukanta. Ko me ya gani oho, ya jawo ta jikinsa ya rungume ta yana lallashi. Ya isa haka kin ji, don Allah ki daina kuka, ki daina kuka haka. Hannu ya sa yana share mata hawaye tare da jijjiga ta da rarrashi. Sai da ya ga ta daina kukan nan ya tashi ya ɗebo mata ruwa haɗe da ɗauko mata ledar maganin da ya shigo da shi. Menene wannan? Magani ne da doctor zai a siya, shine na ban samu siya ba sai yau. Shiru tai tana kallon sa, da kansa ya ɓare ya bata, ya sa mata a baki, ya ɗauko ruwa ya bata tana sha. Sai da ya mata komai sannan ya sa hannu ya cicciɓe ta ya je kwantar da ita, ya gyara mata ƙafa, shi ma ya daddanna mata, ya fara yi mata tausa. Da sauri ta ce zafi, haɗe da janye ƙafarta. Sorry, ban san akwai zafi ba. Dawowa ya kwanta kusa da ita, ya rungume ta yana shafa mata ciki. Zainab na jin haka ta fara lafewa jikin Zaharaddin kanta. Ita kanta bata san lokacin da bacci ya ɗauke ta ba. Aisha na can tana jiran dawowar Zaharaddin, shiru kamar ta bi shi ɗakin ta ga ko lafiya. Can ta ce bari dai ta ƙara jiransa ta gani. Zaharaddin na gun yana gun Zainab, shi kansa bai san lokacin da bacci ya ɗauke shi ba. Aisha ta yi jira ta gaji, bacci ya ɗauke ta. Lokacin da zai farka sai ya ji ana kiran Asalatu, ya duba agogo ƙarfe 4:30. Ita ma Zainab ta farka, da ta buɗe ido ta ga Zaharaddin yana rungume da ita. Jin ta motsi ne ya sa shi cewa kina buƙatar wani abu ne? A'a, shikenan. 5 ya kusa ne ya sa shi ya miƙe ya sauka daga gadon, ya sa hannu ya ɗago ta ya miƙe ya ɗaura mata zaninta. Bar shi kawai. Hannu ta sa ita ma ta ɗaura. Zaharaddin ya riƙe hannunta ya kai ta toilet, da kanshi ya mata alwala. Yana gama yin abin da zai da ita bedroom suka yi sallah, ya ɗauko shimfiɗa ya mata inda suka yi sallah da hijabin ta ya sa mata. Haka suka nufa komai. Zainab na idar da sallah ta kwanta, shi ma yana dawowa ya shiga ɗakin Aisha tana sallah. Kallo ɗaya kawai ya yi mata ya san tana cikin fushi, bai biye ta tata ba. Ya ce ina kwana Aisha ta? Cikin karsashi ta amsa da lafiya. Kin tashi lafiya? Kamar ƙaramar tsaki kawai ta yi masa. Murmushi kawai ya yi saboda ya san kishi ne ke damunta. Da Allah ki ɗan haɗa min tea na sha mana. Wa Allah ya sauwaƙe, ka je can inda ka kwana ta baka ti. Ta iya kwana da miji, balle kuma haɗa ti ne zai mata wuya. Lallai kam. Zaharaddin na jin haka ya miƙe ya fice ya kama hanyar ɗaki. Ganin ya kai bakin ƙofa ne ta tashi, ba su haɗa ido ba ta hurga masa wata uwar harara. Fita kawai ya zuwa ɗakin Zainab ya shiga, tana kwance. Ka dawo? Na dawo. Ya jikin? Ina kwana? Lafiya lau. Ya jikin naki? Da sauƙi. To Allah ya ƙara, na gode. Bakin katifa zauna kusa da ita yana ƙura mata ido. Za ta tashi da sauri ce me zaki? Ta ce wanka nake so na. To tsaya tsaya tsaya. Ya cire jallabiyan shi, daga shi sai gajeren wando, ya zo taimaka mata inda ya je shi ya mata wanka da komai, ya mata komai da komai. Yana gamawa ya Ya ajiye soson yana riƙe da ita, ya sakar musu ruwa gaba ɗaya. Zaharaddin na rungume da ita, ruwan nan na gama sauka tsakaninsu. Ya wanke ta tas, sannan ya ɗauko ya dawo da ita, ita ma ya ɗaura mata ƙaramin tawul ya goge mata jiki. Yana gamawa kuwa bakin gado ya zo ajiye, zai shafa mata mai, mata komai. Ita kuwa Aisha tana can ta yi fal kamar za ta fashe saboda fushi. A zuciyarta take faɗi, munafuka algunguma, dama ciwon ƙarya ne tunda za ta iya kwana da miji. Zaune take ita kan tana ta faman huci. Zaharaddin na gama shafa wa Zainab mai, ita ma ya shafa, ya gama nashi komai. Dole ya sa sai ɗan yi abu ta nuna wa miji soyayya, kuma na yi haƙuri da duk wata ƙalubalen da zai zo ya shiga tsakanina da shi. Wani irin sanyi ta ji a zuciyarta, yau kan dai babu ciwo, don ta in ta yi haka ne ta ja kanta ta warke garau, kuma yau ne take ƙara jin son Zaharaddin. Ba shiru ta bata san lokacin da hawaye suka zubo mata ba. Ji kawai ta ce, subhanallah, lafiya? Ya ƙara tsogun ta ya duka gabanta, lafiya ko dai jikin ne? A'a, to menene? Babu komai. Idan jikin ne ke magana mu je asibiti. A zuciyarta ta ce, duk da ciwon da ke damuna, amma ciwon son ka yafi wanda yake damuna. A fili kuma sai ta ce, babu komai, gashi har lokacin wata 6 ne. Ya ce, to yanzu zo mu kwanta. Suka kwanta, yana rungume da ita yana faɗin, don Allah Zainab, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, kuma ki daina yawan tunani, kin ga ba ke kaɗai ba ce yanzu, kin ga ba zan ji daɗi hakan ba a ce wani abu ya same ki, don Allah kin ji ko my ZZ na ji, kuma ba na so yawan kukan nan, kin ji? In akwai abin da yake damun ki, zan fi jin daɗi in kika sanar da ni. Don Allah ko laifi ne miki, ki sanar da ni, ba wai ki kama fushi da ni ba. Yawan fushi yana sa abubuwa da dama, bare ga mace mai ciki, kin ji ko? Shi yasa nake alfahari da ke duk inda nake. Don haka ki rinƙa kula da wannan wanda na san ki da shi, haƙurin nan kuma ki ƙara. Ku zauna lafiya da abokiyar zaman ki, kin ji? Ba damuwa, na ji, in Allah yadda kuma zan yi aiki da abin da kace. Na gode, ina nan kuma ina addu'a Allah ya sauke ki lafiya. Zainab ta ƙara jin sanyi a ranta. Zainab, to ke min ko murmushi mana kenan, kin bar ni ina ta surutu ne kaɗai. Lokacin ne ta yi masa murmushi, ɗagowa ya fuskanta tare da ce, ko kefa? Sannan ya haɗa bakin shi da nata ya fara wani salo. Duk da girman cikin Zainab, haka bai hana ta ta gyara kwanciya ta nuna wa mijinta soyayya ba. Yau kam dai jinta take yi garau gaba ɗaya. Haka suka kasance. Zainab ta farka ta ce, don Allah yunwa nake je. Ce, yunwa kuma? Eh, to shikenan, yanzu mu je mu yi wanka sai mu ci abinci ko? Bai kamata mu zauna da najasa a jiki ba. Ta ce to. Tawul ya ɗaura mata, suka je inda suka yi wanka, ya cuɗe ta ba kaɗan ba. Ya fita daga ɗakin Zainab, Aisha ita ma tana fitowa daga ɗakin. Hangosa ta yi kawai ɗaure da tawul, a zuciya ta ce, jarababbe, na san abin da aikata kenan. Koma ta yi ɗaki kawai ta fasa zuwa kicin ɗin. Zaharaddin bai ganta ba ma balle ya san tana yi. Kawai kicin ya nufa ya haɗa musu ti ya dawo zauna. Zainab ta abin nan gabanta ya bata tana sha. Haka zalika sai da ya hura kafin ya bata. Sai da ya tabbatar ta ƙoshi ya ɗauko ya zo dawo ajiye komai. Inda ya gama kula da ita, rigar atamfa doguwa ɗauko sa mata ya shiga tafi sawa saboda rashin nauyinsu. Shi ma ya shirya cikin komai nasa shadda. Yana gamawa ɗauki ƙaramar jakan da ke fita da shi. To ne zan fita. Allah ya kiyaye, Allah ya kai ka lafiya, ya tsare ka daga sharrin maƙiya, Allah ya ba da sa'a. Amin, na gode sosai. Baki buƙatar komai? Babu. Da gaske fa, idan za a riƙa samu, zai riƙa samun haka daga gare ka, wallahi ya fi koma menene faranta min, ya fi ka bani duniya da abin da ke cikinta, muddin zaka kula da ni. Murmushi Zahraddin ya sanne ce, insha Allahu daga yanzu na sauya hakan komai, ki haƙuri. Allah ya tsare min ke, sai na dawo. Amin, na gode. Tana ɗaga masa hannu alamar bai, shi ma haka ya mata. Yana fita ya ɗakin Aisha inda take zaune bakin gado, ya sallama ta yi banza da shi, zan tafi kasuwa sai na dawo. Bata tanka ba, ganin haka yasa ba wani abu ya fice abinsa. Yana fita kawai ta ce, kar ma Allah ya sa ka dawo da renin wayo kawai. Hayewa gado ta yi kwanciyarta. Zaharaddin yana fita, Zainab ta hau gado ta yi kwanciya tana tunani. Haka Aisha ta wuni ko ƙofa bata leƙo ba. Yana dawowa kasuwa ɗakin ta ya shiga da sallama, kamar ba za ta amsa ba can ta tashi, sannu da dawowa, yauwa Aisha gida kalau? Abinda ta ce ganin zai tuɓe ne ta ce da ta tashi daga inda take zaune. Hakan ya sa ya tashi, kamin abinci mana. Ta ce, ban yi abinci ba. Saboda me? Saboda ba a ɗaki na ka kwana ba, ka je inda ka kwana ta baka. Amma kin san ba girki take ba ko? Hakan ba zai sa kuma ta kaza ba, tunda tana kwana da miji. Aisha kenan, ki zo mu yi magana. Ka faɗa kawai ina jin ka. Aisha, ba na son wani abu fa, ƙaramin rigiman da kike nan yana damuna fa. Ba ruwan tsalle kawai tai saboda fushi. Aisha, matsayina na mijinki ne, Matsayinka na babba, amma har wani lokaci Zainab take da har ta fi ni mafi yawancin lokuta. Aisha, ni kaina na san bana adalci tsakanin ku sakamakon soyayyar da nake miki, amma haka bai hana Zainab ta min biyayya ba. Me haka ne dan Allah? Kuma ko laifi na yi mata ko ya ɓata mata rai ba ta nuna, amma ke fa duk irin kyautata miki da nake, da zaran abu ya shiga tsakaninmu sai ki kama fushi da ni. Ki duba kwanaki tsawon wata kina fushi da ni. Haba Aisha, wannan wani irin yanayi? Mata ta ce ke fa. Wallahi da wata ce da tuni na kore ta. Ke din albarkacin soyayyar ki kike ce, ba zan ɓoye miki ba Aisha, lokaci da dama da kike fushi da ni babu gaira babu dalili. Kin kai ne bango, zan shigo gidan nan muna haɗa ido da ke, amma ni menene? Ke nake so da ƙauna, amma sai ki riƙa mini haka. Wannan wani irin yanayi ne? Wallahi fushin nan da kike wallahi da ni tir da irin wannan abin kunya. Bari na faɗa miki wani abin da baki sani ba Aisha, idan har mace ta cika fushi da duk soyayyar da mai mijinta yake mata, wallahi zai ji ta tana raguwa a ransa. Mafi akasarin maza ba su son mace mai yawan fushi. Don haka ina so ki sani, mu zauna lafiya shine kawai zai fi, yawan fushin nan ba zai fa. Maganar kwana kuma, ina kwana a ɗakin ta ba matata ba ce, ki bani amsa. To ni kaina ɗan Hamza babu amsa, sai mun haɗu a littafi na gaba, wato na tara. Tare suke, a huta lafiya. Alhamdulillah, nan na kawo ƙarshen littafi na takwas, amma yana da kyau fa mu waiwaya ɓangaren su Fatima da Bilyaminu, mu je mu ga wace wainar ake toya. Don haka ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi. Mu je zuwa a littafi na tara.